والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin yardarsa da amincewarsa da ganin damarsa ya haɗa fuskokin masu albarka a wannan rana mai albarka ta Alhamis. Muna daren Juma'a, ita ce rana ta 23 ga watan Oktoba, Hijiriya a miladiya ta yi wa Annabi Isa wa Maryam Saha 2025, da muna cikin shekara ta Hijiriya 1447. Gama wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin da ake wa lakabi da masallacin ɗan Fodiyo, inda babanmu, malamin shugabanmu, Samahatu Shaikh Muhammad Rabi'u Ali Daura ya ƙarar da rayuwarsa yana karantar da mu a cikin wannan anguwa mai albarka, a cikin wannan gari mai albarka na Kaduna, a cikin wannan ƙasa kuma mai albarka ta Najeriya. To mu wucewa ya zo muka zo muka tsaya da sallah, Imam Malam Buhari ya bani umarni ya ce mu dan ce wasu ‘yan kalmomi guda biyu zuwa uku. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin abin da za mu faɗi. Ɗaya daga cikin magabata yana faɗin cewa man jalasa ma samaniyata minan nas zada Allahu samaniyata ashiya. Duk wanda yake zama cikin mutane guda takwas, to shi ma Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi da abubuwa guda takwas. Duk wanda zai zauna cikin mutane takwas, to ya kwantar da hankalinsa, akwai ƙarin abubuwa guda takwas. Mutane na farko, man jalasa ma ulama, duk wanda ke zama tare da malamai, zada Allahu ilm, Allah ya ƙara masa ilimi, wal adab, da ladabi, wal wara, da tsantseni. Shi yasa magabata suke cewa kar ka yarda ka fita cikin mutane ba, duk da ka shiga cikin na biyar ka haɗaka. Kuna aliman, duk yadda za a yi a fafata ka zama malami. Idan wannan bai samu ba, an muta'alliman, ka zama mai neman ilimin, ka zama ɗalibin ilimi. An sami'an, in wannan bai samu ba, ka zama mai sauraro. An za'idan, ko ka zama mai tambaya. Wala ta kuma khamisan fata, duk wanda ka zama na biyar to ka halaka. Domin ilimi siffar Allah ce, ilimi siffar manzannin Allah ne, ilimi Allah na daga gida, yana daga mutum, yana daga anguwa, yana daga gari, yana daga ƙasa ta dalilin ilimi. Domin alamar tsoron Allah ana samun ilimin masu ilimi. Ina za mu gane ilimi siffar Allah ne? Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cikin Alƙur'ani, yau mai jama'u Allahu rusula.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إلا ما علمتنا.
Qalu la ilma lana.
قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
Innaka anta allamul ghuyub. Subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari yau mai jama'u Allahu rusula, ranar Allah zai tattara manzanni gaba ɗaya, duk manzannin da Allah ya turo, Allah zai zama su filin alƙiyama. Sai kuma ma ujibtu, Allah ce da me aka amsa ku? Kalu, sai manzannin Allah su ce la ilma lana, ai ya kuji ba mu ilimin komai, saboda fitinar filin alƙiyama. Waye ga ilimi a wannan ranar?
Allah, innaka anta allamul ghuyub. Allah kai ne masanin dukkan wani gaibi. Wannan muna ce mata gidan huɗu a Qur'ani. Allah ya kira kansa da allamul ghuyub wurare uku. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama.
قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Qala subhanaka.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب.
Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, ka wata lokacin da Allah ya ce ya kai annabi Isa na Maryam, anta qulta lin nas, shin kai da kace mutane ittakhiduni wa ummi ilahin min dunillah, su riƙe ka kai da mahaifiyarka a bauta kuma bayan Allah? Qala subhanaka, annabi Isa da shi ya tabbata gare ka ya Allah, ma yakun li an aqula ma laysa li bihaqq, bai kasancewa gare ni wani abin da ba ni da aiki ba da hujja a kansa. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, in ya kasance na faɗi wannan maganar, Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, Allah ka san abin da ke cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsika, amma ni ban san abin da ke cikin ranka ba, innaka anta allamul ghuyub. Allah kai ne masanin dukkan wani gaibi. Wuri na uku da Allah madaukakin sarki ya kirayi kansa da suna allamul ghuyub. Bayan waɗannan wurare guda biyu, Allah madaukakin sarki ya ƙara kiran kansa da allamul ghuyub. To ba nan muke so mu tsaya ba. Annabawan da Allah ya turo gaba ɗayan su malamai. Allah bai taɓa turo yana da jahili ba. Duk annabawan Allah malamai. Annabi Musa, falamma balaga ashuddahu wasawa.
فلما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Wa kadhalika.
وكذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce walamma balaga ashuddahu, yayin da Annabi Musa kai cikin ƙarfinsa, wasawa ya daidaita, ataynahu hukuman wa ilma. Allah ya ce mu ba shi hukunci, mu ba shi ilimi. Wa kadhalika najzi al-muhsinin. Allah ya ce kamar da muke sakamako ga waɗanda suka kyautata. An wani kan Musa tambaya, duk duniya wa ya kowa ilimi? Shi ne annabi Allah. Sannan Musa ce shi. Sannan ce a wanda ya fi kuma ka tashi ka bi shi, ka je ka neme shi, akwai ilimin da zai karar da kai. Shi ne Allah ce fa wajen da abin da ibadina.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من لدنا، آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Allah ya ce fa wajen da abin da ibadina, ya samu wani bawa daga cikin bayan mu, ataynahu rahmatan min indina. Allah ya ce mu ba shi rahama daga gare mu. Ataynahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Shi kan ilimin sama min ladunni, ilimin daga wurin Allah ya shi. Allah da kansa ya ce wa 'allamnahu min ladunna ilma, mu ba shi ilimin daga wurin mu. Annabi Yusuf ala gaban Allah ne. Allah ya ce wala ma balaga ashiddahu.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما.
Wa kadhalika.
وكذلك نجزي المحسنين.
Baban shi annabi Yaqub, wa innahu lahu lahu ilmin.
وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Annabi Yusuf, Allah ya ce wala ma balaga ashiddahu, yayin da ya kai cikin ƙarfinsa, ataynahu hukuman wa ilma, mu ba shi hukunci da ilimi. Shi bai kai irin nan da Musa ba, domin shi wani ma balaga ashiddahu wasawa. Amma shi Annabi Yusuf wa Wani ma balaga ashuddahu, lokacin da ya kai cikin ƙarfinsa, atina hukuma wa ilma. Allah ce mu bashi hukunci, mu bashi ilimi, wa kadhalika najzi al-muhsinin, kuma haka muke sakamakon wanda suka kyautata. Ba masa annabi ya ko ka san shi ma da ban Allah, shi annabawa babu wanda ya haɗa kwalitin ɗinsa. Shi annabin Allah, babansa annabin Allah, kakansa annabin Allah, baban kakansa ma annabin Allah. Saboda shi kaɗai ne ya isa yi masa tambaya a duniya a cikin irin addini kake da ce irin addini ya yi da kakanni. Annabi Yusuf ne kaɗai ne sai ba da wanda masa. Ba duk wanda ka maza in iyayen sun sha to kakannin ba maza ba ne, sai da Allah ke. To sai Allah yake ba mu labari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innahu la dhu ilmin. Annabi Yaqub wa mahaifin Annabi Yusuf ma abuci ilimi ne, lima allamnahu, daga abin da muka sanar da shi, walakin akatharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Annabi Ibrahim ma ba jahili ba ne alaramma. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari lokacin da yake magana da mahaifinsa, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Annabi Ibrahim yana magana da mahaifinsa ya ce ya abati, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, hakika ni ya zo min na ilimi, malam ya cika abin da bai zo maka ba, fattabi'ni ka bi ni ahadika siratan sawiya, zan shirye da kai hanya wacce take madaidaici. Annabi Lutu, Allah ya ce wa Lutan atainahu hukman wa ilma.
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Allah ya ce ka ambata musu annabi Lutu, atainahu hukuman wa ilma, mun bashi hukunci, mun bashi ilimi, wa najjaynahu min alqaryati allati
ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Ya suke?
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cewa wa najjaynahu, muka tsayar da annabi Lutu, min alqaryati allati kanat ta'malu al-khaba'ith, daga alƙaryar da suke aikata kazanta, innahum, lalle su, kanu qauma sau'in fasiqina, su mutane ne masu miyagun dabi'u, fasikai. Allah ya ba mu labarin Annabi Sulaiman da annabi Dawud, ɗa da uba ne, dukkan su Allah ya ce masu ilimi ne. Wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Allah ya ce wa laqad haqiqa atayna Dawuda wa Sulaimana ilma, mun bai wa annabi Dawud da Annabi Sulaiman ilimi, duka su biyu ɗa da uba. Me Allah ya ce? Wa qala alhamdulillahi allazi
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عبادنا المؤمنين.
Wa qala, gidan biyu, da annabi Dawud da Annabi Sulaiman suka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minina, wanda ya fifita mu ga mafi yawa daga cikin bayansa waɗanda suke mu'minai. Bayan Allah waɗanda suke mu'minai, kai sauran annabawan da Allah ya tattara su ga baki ɗaya, Allah cewa ya shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi. Duk annabawan Allah masu ilimi. Saboda haka bayan Allah ta'ala, falaysa al-mar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahil. Mu tashi bi karatu. Ba wanda aka haifa da karatu. Wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahil. Kuma wanda yake ba abocin ilimi ba zai taba daidai da wanda yake jahilai ba, jahili ba. Shine Allah ya ce kul hal yastawi alladhina ya'lamuna.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Innama
إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari cewa kul ga ya musu hal yastawi alladhina ya'lamuna, shin waɗanda suka yi ilimi za su yi daidai da wallazina la ya'lamuna, da waɗanda ba su yi ilimi ba? Ba za su taɓa yin daidai ba. Innama yatazakkaru ulul albab, abin sani masu wa'azuwa su ne ma abota hankula. To man jalasa ma al ulama, duk mai zama cikin malamai, zadahu Allahu ilma, Allah zai ƙara ma ilimi, Allah zai ƙara ma ilimi. Mu daina zama da jahilci, kuma mu daina zama da jahilai. Aljahlu aibun wa sahibuhu mu'abun Wa laysa lahu nasibun fi kitabil muttaqin. Jahilci aibi ne, mabocin jahilci mai aibi ne, babu wani rabo da ke cikin jahilci. Mu na Najeriya babu jihar da ba kwamishinan ilimi. Ƙasar muna da ministan ilimi, ba wata ƙasa a duniya da ba su da ministan ilimi. Amma ni ban taɓa jin ƙasar da suka nada ministan jahilai ba, kuma ban ji jihar da aka nada kwamishinan jahilai ba, saboda cuta ce wacce ba ta da magani. Cuta ce wacce ba ta da magani. Ka kula da kyau, wannan ilimin kowa yana so a jingina masa, shi yasa kowa ya zama malam. Yanzu da za a idar da sallar isha'i a fita, sai ka ɗan labe ka ce malam, sai ka ga kowa ya waigo. Amma da za ka daure ka ce jahili, wanda zai kalle ba wanda zai daka manna masa, saboda jahilci masifa ne. Ya ku bayan Allah, mu nisanci jahilci, kuma mu roƙi Allah subhanahu wataala ya raba mu da jahilci, don cuta ce wacce ba ta da magani, ba duniya ba har lahira. Allah subhanahu wata'ala yana karɓar shaidar masu ilimi ne ba ta jahilai ba. Kuma duk wanda yake neman ɗaukaka a duniya, to Allah sai yayi karatu, sai yayi ilimi. Yarfa'illahu alladhina amanu.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah na daga darajar wanda suka yi imani daga cikin ku, amma wallazina utul ilma darajat, ma abuta ilimi darajar su daban take. Shi yasa ko a ma'aikata, gwargwadon karatunka gwargwadon matsayinka. Sai ka koyar da wani a primary, in aka rashin sa'a shi ya wuce ya yi digiri ko masters ko PhD ko ya zama prof, ka dawo kuma kana aiki a ƙarƙashinsa, domin abin ba shekaru ba ne. In kayi kayi, in baka yi ba baka yi ba. Al'ilmu yarfa'u baitan la imada lahu, wal jahlu yahdimu baital izzi wal ƙarami, fal jahiluna fa mauta qabla mautihim, wal alimuna wa in matu fa ahya. Ilimi na daga gidan da ba ginshiki cikin sa, shi kuma jahilci na rugurguza gidan ɗaukaka da karamci. Kai jahilai ma na mutuwa tun gabanin lokacin mutuwarsu. Su ko malamai ko sun mutu su rayayyu ne, su masu rai ne. Ya kuma yin Allah, ni duk yanda za mu yi mu zama malamai, idan bai samu ba mu zama ɗalibai, in bai samu ba mu zama masu sauraro, idan bai samu ba mu zama masu tambaya. Nan kurkusa mana Abdurrahman mai ahalari yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Bai halasta ga musulmi baligi mai hankali ya aikata wani aiki sai ya san wani hukunci Allah ya yi, wani hukunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba addini da ka, ba addini da jahilci. Allah ka dacar da mu. Na biyu, malam ya ce wa man jalasa ma'an nisa, duk mai zama cikin mata, zadahu Allahu shahawatahu, Allah zai ƙara mashi ƙarfin sha'awa. To me za ƙara maka ba sha'awa? Me za ƙara maka? Duniyar gaba ɗaya abu takwas ne ke cikinta. Samaniyatun tajri ala nasi kullihim, fala budda an tajri alayka samaniya: sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqumun wa afiya. Ba wanda ya isa ya rayu a doron duniyar da sai da ɗaya takwas ɗin nan, ko farin ciki ko baƙin ciki. Kuma duk matan nan suna sawa. Wallahi wata mata da ka zauna da ita, billahi da zai gwara ka tare a Sambisa, ya fi ba kwanciyar hankali. Sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqa, da haɗuwa da rabuwa, wa usrun wa yusrun, da tsanani da sauƙi, sun masu kumun wa afiya, sannan ciwo da lafiya, su ne rayuwar duniya. Amma Qur'ani da ya tashi lissafo mana abubuwan jin daɗin rayuwar duniya guda takwas, ai da matan ya fara. Mai Allah subhanahu wataala ya ce:
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة والفضة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المصومة والأنعام والحرث.
من الذهب والفضة. من الذهب. Na'am.
ذلك متاع الحياة الدنيا.
Wallahu.
والله عنده حسن المآب.
Subhanahu wa ta'ala ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati, an ƙawata wa mutane san sha'awa minan nisa'i daga mata, yasa ba sa kwantai. Ba wata mace da take kwantai, yanda mu ma ba ma kwantai haka su ma ba sa kwantai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, auren wani da wata, kai in ba dai so so ba ne, kai ka san ba abin da zai hada su. Wani matar da zai aura, wallahi da za a ije ta a gidan zu, in ka ije ₦100 ka samu abin kallo. Amma kuma shi duk duniya ba wacce ta yi masa sewa sai ita. Haka mu ma cikin mazan, wani muninsa da za a fita tashe da shi da daddare, wallahi ba ƙaramin ciniki za a yi ba. Amma ka ji wata duk duniya ina so ya gama ta sai da ka san Abuja, wani kuma Burgers, irin gajerun mata ne. Wani ya zama cikin sirri, wani kuma na sha'awar da uwa ne, kaya guda, unguwa guda. Wani fara komai wasu, wani kuma baƙa ɗin. Wani yana so ya auri ƴar bariki bariki haka, wata ƴar gogaggiya gogaggiya haka. Wannan ba ɗan samu ƴar kaya kaya haka dai. Wani wanda yake so zuna linnasi wa shawati, sai Allah ya ce minan nisa'i, daga mata, wani bani da yaya, wal qanatir al muqantara, da dukiya a tarawa, min al-zahab wal fidda, zinariya da azurfa, wal khayl al musawwama, da abin hawa na inda suke dawakai na fiyayu, wa na'ami, da dabbobin ni'ima, wal harth, da hatsi. Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya, wanda su ne jin daɗin rayuwar duniya. Wallahu inda husnul ma'ab, kyakkyawan makoma tana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan uwa, da duniya ba Allah hira akwai mata. Eh, har a lahira akwai mata. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya ce ba wanda za a shigar da shi aljanna kowaye, duk wanda Allah ya ce a shigar da shi gidan aljanna sai ya yi ƙauyanci. Kowaye, duk yawon duniyarka, billahi la ilaha illa huwa, rabba duk ka zo shiga aljanna sai ka gane da ƙauye ne kai. Saboda Allah ya gina aljanna, Allah ya tsara aljanna, Allah ya shirya aljanna. Wato idan muka zo za mu shiga gidan aljanna, wani tun daga nesa da ya hango na gidan aljanna zai jahilci. Idan ya dinga kallon aljanna ba zai tsinta idonsa ba sai bayan shekara 70. Haka ƙauye ya ta ƙauye domin da ta gane a matsayin kusa. Wani in ya ja ta ƙofar gidan aljanna ya girgiza haka ce mana, to ba zai sake ka ba, zai kinta idonsa ba sai bayan shekara na 70. To ba kan mu da gidan aljanna suna nan suna jiran 70 na cika kai sai su fito. Suna fita su ce Abubakar Sani, mace na'am. Ku kuma suwaye? Su ce ai mun Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahu.
لا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Ai ne Allah yake cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahu min qurrati a'yun. Rai ba ta san me Allah ya koye mata da sanyin idanu. Jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan sakamako ne da abin da muka kasance muna aikatawa. Ya kuma Allah, duk mutumin da ya haƙuri da matar duniya zai samu ta lahira. Hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
Duk matar da take cutar da mijinta a nan duniya, matar da ta gidan aljanna za ta ce Allah ya tsine miki. Saura kiris ku rabu da shi ya dawo wurina. Saboda haka ku yi hatara da mata, ku yi hatara da mata. Annabi Muhammad ya ce taraktu ba'di fitina, na bar wata fitina a bayana, ban bar wata fitina a bayana ba a bar ne ana rubuta sai ya ce ni nan nisa. Duk bala'in da kuka yana faruwa yanzu a duniya na wanda mata ke kunna shi, hatta halin da muke ciki na kuncin rayuwa, wallahi kuma ba duk mata suke kunna shi. Mace ce za a ciyar da ita, a shayar da ita, a tufatar da ita, komai. Wallahi ran zaɓe ta duka shi taliya. Ko ba kana so taliya ta kawo, za ta je ta aiko muku masifa. Kowa ya sani a da da kaga an ce maka wannan mace ce za a fita kamfen da ita, to karuwa ce ko da zaman kanta. Jama'a an yi da lokacin ko ba yi ba yanzu ba mata aure ba 22,000 naira, 22,000 naira saboda 2,000. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahlu wannan rajulu bi imra'atin illa wa shaytanu salisuhuma. Ba wani namiji da mace da za su keɓe face shaytan ne na ukun su. Kowa yake. Wata rana shaytan ya zo ya samu Annabi Musa, yana wa Annabi Musa ka shaidu, shaytan yake ga wa Annabi Musa ya ce ka kiyaye tsayuwa da matar da ba muharramar ka ba. Shaitan ya ce ni manzanta ne zuwa gare ta, kuma ni manzanta ne zuwa gare ta. To duk wanda ke zama cikin mata za da lahu shahawatuhu, Allah ya ƙara masa ƙarfin sha'awarsa. Na uku, wa man jalasa ma da duniya, duk mai zama cikin masu kuɗi, to za da Allahu qaswatul qalbi, Allah ya ƙara masa bushewar zuciya. Eh, kaga mutum bai ci abincin safe ba, bai ci na rana ba, ya wuni yana hamma, amma motar miliyan 80 ta zo wucewa ta je na sauran iris ta kaje ka ba. To in ba a rage ma hanya ba, ita ta buge ka. Baka ci na safe, baka ci na rana ba, amma saboda tsabar bushewar zuciya. Wallahi ɗan uwa, kun wannan abu ba ƙaramar musiba ba ne, ba ƙaramar musiba ba ne. Idan kana zama cikin mawadata, duk abin da suka yi haka za ka ji kai ma sai ka yi, domin in ba ka yi ba to kamar kai ba cikin su kake ba. Kuma tsarin Allah, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u
ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر
innahu kana bi ibadihi khabiran basira.
إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u, Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Wallahi duk yanda za ka nemi duniya, in Allah bai baka ba haka za ka haƙura. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u.
يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
Thumma ja'alna lahu jahannama.
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Man kana yuridu al'ajila, duk wanda yake nufin mai gaggawa duniya, shi ɗan duniya ne. Ina ka fito duniya, ina za ka duniya, me kake nema duniya, akan me ake rigima da kai akan duniya? Kwantar da hankalinka. Ajjalna lahu fiha, za mu gaggauta a cikin duniya ma na sha'u, abin da muka so, liman nuridu, ga wanda muka gaba. Akwai wanda ya fi shekara 50 yana neman kuɗi, har yau bai haɗa 50,000 tashi ta kanshi ba. Wallahi tallahi akwai su. Ya fi shekara 50 yana neman kuɗi, har yau bai haɗa 50,000 naira tashi ta kanshi ba, kuma yana rayuwa.
Domin ka'idar Allah, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, wanda Allah ya ga dama shi yake baiwa. In ma an baka ba imani, sun da Allah da jahannama yaslaha madmuman madhura, sai kuma a baka a kona ka a wutar jahannama kana abin zargi, kana wulaƙantacce. Dan akwai al'ummar da in Allah ya ba ta kuɗi wutar yasa daga cikin wannan al'ummar akwai wanda ba su ne hulul faqr, ba abin da zai gyara ko talauci. Da kaga ana tsaye da sanin sallah da wasu wallahi talauci. Wallahi da ya ɗan yi ƙura ana ta talauci ba ƙure shi, domin ana ba shi kuɗi don iska zai zama. Wallahi ba zai sallah a cikin jami'i ba, ba zai sadar da zumunci ba. In ya cilla ya fata ta ko Shagamu, to sai Allah masha Allah. Saboda haka ku kiyayi zama cikin masu kuɗi, ku kiyayi zama cikin masu kuɗi, ku riƙe capacity talaucin ku. Ƙoƙari da gaske. A'a mana, ai talaucin duniya ne mana, wallahi talaucin duniya ne. Ku riƙe capacity talaucin ku ya kuma bayan Allah. Wani malami yana cewa inna mujammilu idza takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala, wa idha al-faqir asaba qalu kulluhum akhtata ya hada wa in tafalana. إن الدراهم في المجالس كلها تكسر رجالا محابة وجلالا، وهي اللسان لمن أراد فصاحة، وهي السلاح لمن أراد قتالا. يمشي الفقير وليس شيء دونه، والناس تغلق دونه أبوابها، وتراه موقوتا وليس بمؤمن، ويرى العداوة لا يرى أسبابها. حتى الكلاب إذا رأت رجلا فقيرا هربت إليه وكشفت أنيابها. أن كرم من التلوث. إيه تلوث مصيبة لله. Amma in Allah ya yi talaka riƙe talaucinka. Yace inna al-ganiyya idza takallama bil khata, mutum idan ya zo wajen ruwa tun yana da kuɗi, ga shi duniya ta tabbatar ƙarya yayi, kalu a sabta ya kazo yana alƙada saboda kuma gana wannan fi gaskiya ne abin da ka faɗa saboda kuɗinsa. Wa idza al-faqiru asaba qalu kulluhum, shi kuma malam ya duk labarin da zai zo da shi kai daga jin ya ya ga fa kan shi yake yi. Sai ka zo ya zo ya ce a khutata ya hada mana abin da magana ne ba kuskure a can ne sai kunta da rana wannan ƙarya take yi. Inna darahima fil majalis kullaha, kun ga kuɗi kowace irin majalisa taksar rijala mahabbatan wa jalala, sukan mutum suke su jawo mai soyayya da ɗaukaka. Allah mana وهي اللسان لمن أراد فصاحة، كل يعرف ده من فصاحة zance. وهي السلاح لمن أراد قتالا، shi ko talauci makamin ga wanda yake nufin yaki. Yamshi al-faqir wa laysa shay'un dunahu, zaka ga talaka yana tafiya ba ruwan da kowa, amma wallahi su tabbatu dunahu abwabahu, mutane na kulle mai ƙofa. Yadda ta cikin tafiya yanzu in baka da kuɗi ya ɗan uwanka ya aurar da ita, baka da labari. Da ka zo mutum za ka zama shi a duniya shinkafa ta samu nama, shi ke bayar da kanka. Ka kula da kyau, in kana makwabtaka da mawadata, daga nan sai aika da invitation Kamaru. Kai kuma makwabcinka in kuma ka ce wallahi abubuwa sun yi yawa, talauci ne ga ba wani abu da yawa, talauci ne kawai. Allah ka raba mu shi. Wa tarahu mawqutan wa laysa bi mudhnibin wa yara al-adawatu la yara asbabaha. Kaga mutum yana fama da abin da zai ci, ba laifin tsaye, babu na zaune, amma mutane su tasa shi gaba da ƙiyayya da adawa, ya rasa mai dalili. Hatta kilab, har karnuka, Kaga kare idza ra'a rajulan faqiran, idan ya hango mutum talaka aka shiga uku. Har ne shaba za ka ga ya kawo maka haƙorinsa wa kashafat abwabaha. Kukan kare in ya ga talaka yana kukan shi daban. Ka kula da kyau, duk gidan masu kuɗi, duk gidan masu kuɗi da suke da karnuka, idan za ka zuba shadda ta masifa da bala'i, ka fesa turare, kana buɗe ƙofa ya fi ƙarshen turare sai ka koma gurin ɗan uwan gidan da ya shigo, ahalul baitin da ya shigo. Amma ka tura ƙofa ganka da wata jallabiya ta yi sufurar, Allah ne zai raba ku wallahi. Allah ka raba mu da talauci. Ƴan uwa da kuke gani, tsarin Allah yana da yawa. Dukkan mu iya mu da muke cikin masallacin nan gaba ɗayan mu, yanzu muna wata shekara 2020, ba muna Oktoba ba? To daga October 2024 zuwa yau October 2025, shekara nawa kenan? Duk wanda ke masallacin nan aka dawo mai da kuɗin da ya kashe daga bara zuwa yau, wallahi ba zai iya bacci ba. Dukkan nan kowa a dawo mai da kuɗin da ya kashe daga bara zuwa yau, wallahi ba za iya bacci ba. A kawo na katin waya, a kawo na data, mu masu iyalai a kawo na cefane, in ya ji kanka da ka ɗinka, kuɗin tela, kuɗin mai aiki, a kawo kuɗin wuta, a kawo kuɗin ruwa, in haya kake a kawo maka kuɗin haya, duk a dawo maka da kuɗin shekara na, wallahi ba za ka iya bacci ba. Shi yasa ka'idar Allah, wa law basata Allahu rizqa li ibadihi.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Wa law basata Allahu rizqa li ibadihi, inda Allah shimfiɗa arzikinsa ga bayi gaba ɗaya, kowa mai kuɗi ne, ba baban ku ba, akwai takama na kadara ba, duk da an yi iskanci a ban ƙasa, wallahi karatun nan da bai ba. To Allah rama da kaya, ni da kaya, masu sauraro da kaya. To idan za ka yana sauraro da ba zai kuma barna ba a ta yi a ban ƙasa. Amma ƙa'idar Allah, walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, Allah na saukar da arzikin ne gwargwado ma yasha ga wanda ya so. Akwai wani bawan Allah da aka bashi buhun shinkafa ya suma. Wallahi ni a gaba na ake wannan. Ya rantse da Allah a bansa da buhun shinkafa na mulkin Shagari. Wanda ya bashi buhun shinkafan ga shi ga ya tuna wai sai ka yi 250,000 a haɗa da shi, na ce ta sai da ke dole haka aka dinga bashi da 5,000 5,000 har ya cinye kuɗin. Domin ana bashi wannan 257 naira ɗin, wannan zai suna ɗawa. Walakin yana fi da ƙadarin Allah na saukar da arziki gwargwado ga wanda ya so. Inna Allah bi ibadihi la khabirun basir. Allah da bayinsa mai ba da labari ne, mai ganin duk abin da muke aikatawa. Saboda idan inda Allah yake sha'awar ganin ka, tsaya nan. Especially ba za san mu ne yanzu waɗanda Allah ya jarrabe su da sun ji an yi kuɗi nan da nan. Yau saboda sanin abin duniya akwai masu sayan da iyaye, shi babansu ba babansu ba ne, sai ya nemi wani mai kuɗi ya ce shi ne mahaifinsu. Gidansu ba gidansu ba ne, sai ya canza gida, dan zaɓi wani gida mai tayi saƙa ya ce nan ne gidansu. Ba daidai ba ne. Kowa ya tsaya matsayin da Allah ya ije shi. Idan ka ga da abin da Allah madaukakin sarki ya baka, sai ka wadatu. Warda bima qasama Allahu laka takun ajran nas. To saboda lokaci mun faɗi na farko man jalasa ma ulama, na biyu man jalasa ma nisa, na uku man jalasa ma adilla. To na huɗu Wa man jalasa ma da atfal, duk mai zama cikin yara, shi kawai cikin yara ne, to za da Allah murawa, Allah zai ƙara mishi son ƙuruciya. Ai ƙara'i da kaji ana faɗin ƙara'i, ƙara'i ne, ƙara'i ne. Wallahi da wasa Allah jarabe ka da wasa, kuma kai ba an halice ka don wasan nan ba ne. Afa hasibtum annama khalaqnakum
حسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, shin kuna zaton Allah halice ku don wasa ne? Wa annakum ilayna la turja'un, sannan mu zuwa ga Allah ba za mu yarda mu ba. Inda Allah yana son mu da wasa, a wurin Allah ba mu koya. La rajula an takhudha lahawan
لو أردنا أن
Wa ma bainahuma, da abin da tsakanin su na yi da wasa ba. Allah ya ce ba ce su ba. Ma khalaqnahuma illa bil haqq. Allah ya ce ba mu halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai ba sai da gaskiya. Da gaskiya Allah halicce su. To man jalasa mal fuqara, duk mai zama cikin talakawa, shi kuma duk wanda yake zama cikin talakawa, to Allah madaukakin sarki zai ƙara masa gudun duniya. Allah zai ƙara ma gudun duniya, domin ita duniyar gaba ɗayanta kai ka fi wani, wani ya fi ka. Da za akwai wanda bayi da keke, ko keke bayi da shi, da ya ga gurgu kuma sai ya yi ma Allah godiya, saboda shi Allah ba shi ƙafafu. Wani kuma mashin ne bai da shi, to amma kuma da ya tuna gashi da keke, shi ma sai wa Allah godiya, ai layi na ja, wata ran za a zo kan shi. Wani mota ne bai da ita, amma yana da babur. To wani yanzu ba maganar mota babur ake ba, jirage gare shi. Kuma duk sauri mutane suke yi. Hadisi ne ingantacce, ba za a tashi alkiyama ba kowa sai ya yi kuɗi, kowa sai ya yi kuɗi, wallahi tallahi kowa sai ya yi kuɗi. Da wannan gidajen da kuke gani, ai duk ba gidaje ba ne. An kusa zuwa duk wanda zai gina gida sai ya yi dake saman gidansa, nan helicoptersa zai sauka. Wallahi yadda ake yayin motoci yanzu, nan gaba ba daɗewa al'umma za su koma yayin jirage. Wani ya ce Allah ya kai su lokaci. To tashin kiyama ne ta zo, da kai za a tashi kiyama. Allah ka tausaya mana. ‘Yan uwa, wannan rayuwar da kuke gani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ana zaune, sai annabi ya ce inna fuqara ummati yadkhuluna aljannata qabla al-aghniya'i bi nisfi yawm. Annabi ya ce talakawan al'umma za su riga masu kuɗi shiga aljanna gwargwadon rabin yini. Sai mun shekara 500 a gidan aljanna kafin masu kuɗi su shigo. Iya maganar da annabi ya faɗa kenan. Wallahi da sahabbai sun yi shiru da shi kenan. Wani sahabi ya ja mana, ya ja mana, ya ce ya Rasulallahi wa hal ana minhum, ko ina cikin talakawan nan? Sai maza sallallahu alaihi ya ce to in ka ci abinci da safe kana samun na rana? Ya ce eh, nakan ci so biyu. Annabi ya ce samu wuri ka zauna, baka cikin waɗannan talakawa.
Wani ya daga hannu ya ce ni fa. Annabi ya ce ka ji tambayar da ne masa? Ya ce na ji, in na ci na safe ban samun na rana. Annabi ya ce idan ka fita nema fa? Ya ce ana samu. Annabi ya ce kai ma samu wuri ka zauna, baka cikin su. Wani ya ƙara daga hannu ya ce ni fa. Annabi ya ce ka ji tambayar da ne masa? Ya ce na ji, in na ci na safe ban samun na rana, in na fito kwadugo ba na samu. Annabi ya ce idan ka nemi bashi fa? Ya ce ana bani. Annabi ya ce kai ma samu wuri ka zauna. Wani ya daga hannu ya ce ni fa ya Rasulullah. Annabi ya ce ka ji tambayar da ne musu? Ya ce na ji, in na ci na safe ban samun na rana, in na fito kwadugo ba na samu, in na nemi bashi ba a ban. Annabi ya ce ba rigar jikinka? Bai ce ina da wata. Annabi ya ce kai ma samu wuri ka zauna, baka cikin su. To kun ga ashe duk ƙarya talauci muke, ƙarya ce kawai, ƙarya ce kawai. Amma dai Allah ya tattara mu tun daga kan Tinubu hanni da Allah ya ce talakawa ne mu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Wallahu Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Tinubu mutum ne ko ba mutum ba ne? Tambaya nake ba, da Allah ya ce ya ayyuhan nasu, Tinubu mutum ne ko aljani? To yana ciki, yana cikin ayyuhan nasu. Ni aljani ne? Mala'ika ne ni? Waye ne? Ni ma ina cikin na shiga ya ayyuhan nasu. Sai Allah ya ce antumul fuqara'u ila Allah. Dukkan kuma buƙata ne zuwa ga Allah. Ba mu da buƙata. Billahi allazi la ilaha illa Tinubu yana da buƙata ko bai da ita? In bai da buƙata ya fasa zaɓe 2027. Yana da buƙata ko bai da ita? Allah ya ce Tinubu talaka ne. Antumul fuqara'u ila Allah. Saboda yana da buƙata a wurin Allah. To me zaka tada hankalinka? Overall da ƙasar gaba ɗaya Allah ya ce mai talaka. To me rage? Waye mawadaci? Wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shine mawadaci, shine godadde. Wallahi duk kuɗin mai kuɗi yana neman ƙari. To kaga bai gode ba. Amma waye alganiyu? Allah. Waye alhamidu? Allah. Sai ce iya sha'ayu zai muku. In Allah ga dama ya tafiyar da ku. Wa yati bi khalqin jadid, yazo da wasu halittu sababbi. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba abu ne da zai buwaye Allah ba, abu ne da zai buwaye Allah ba. Yan uwa, saboda lokaci, a daidai wannan gaba, wa man jalasa ma'a salihina zadahu Allah wara'u. Duk mai zama cikin mutanen kirki Allah zai sa mishi tsantseni, taka tsantsan. Anil mar'i la tas'al sil an qarinuhu wa kullu qarinun bil muqarini yaqtil. In kana neman labarin mutum kar ka tambaye shi su waye abokansa, su waye kawayenta. Wa kullu qarinun bil muqarin yaqtil. Kowane makusanci da abokin kusancinsa yake koyi. Malam ya ce wa man jalasa mal fuqaha, duk mai zama cikin faqihai azama qadar, Allah madaukakin sarki zai girmama kadarin. To yanzu Allah ya jarrabu wannan al'umma. Akwai waɗanda ma yanzu su kan ma karatun fiqihun suke. Karatun nan namu na fiqihu yanzu akwai waɗanda kwandemin din shi suke saboda lalacewa. Kuma wannan karatun fiqihun tun zamanin Annabi Muhammad. Wallahi akwai fuqaha, sahabban nan da kuke gani duk fuqaha ne. Na karanta wani asari, wata mata ta rangada wa mijinta abinci mai daɗin masifa, santi ya santi, ya kalli matarsa ya ce la'u masuki ilahi, ya ce ba zai ƙara taɓa ta ba zuwa wani lokaci. Kawai abin da ya gaya mata kenan. Ya fita ya gama abubuwansa ya dawo zai taɓa ta, ta ce a dan yi haƙuri, ka gani ban yi karatu ba, dinin ɗin nan sai mun je an fassara mana. Ina za mu? Ta ce a je wurin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Aka je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi bai nan. Za a gida, ta ce fa ko mun je gida fa ba za ka taba ni ba, dole sai an fassara min hin. To yanzu ya kike so? Ta ce in annabi bai ai sayyidina Abubakar na nan, mu je wurin sa. Sai aka zo wurin sayyidina Abubakar, aka ba sayyidina Abubakar labari, ai ga abin da wannan bawan Allah ya faɗi. Ya kalle ya ce ka faɗa, ya ce ka faɗa, ya ce to za ka yi haƙuri, ba za ka taɓa matarka ba sai bayan shekara 40. Foti ya ce in Allah ya kai mu. Ya ƙara kallon sai da Abubakar bai ce 40 fa kake kira, ya ce baka karanta Alƙur'ani ba ne? Halate alal insani hinun min ad-dari.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Allah ya ce halate alal insani, ashe wani zamani bai zo mutum ba, da ni da kai da mu da ku da kowa gaba ɗaya. Hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. An ce da Allah halicci annabi Adam, Allah ya ije shi sai da shekara 40 cur, sannan Allah ya hura mai rai. Shine hujjar sayyidina Abubakar. Lam yakun shay'an mazkura, bai zama wani abu abin ambatawa ba. To sahabbai ana karanta musu alqur'ani, ai magana ta kare. Sai to Allah ya saka da alheri, amma dai fatawar dai ba ta yi daɗi ba. Suka fito, ya kalle ta, ya ce to hankalinki ya kwanta, 40 fa. 40 ta ce in Allah ya kai mu a san mata. Can kuma ya tawayo ta ce to in fatawar shi ta ma zafi, ai Umar na nan, mu je wurin sayyidina Umaru. Ya ce to mi dan sauƙi saukin ma kenan, sayyidina Abubakar ya ce 40, ballantana wannan shugaban yan zafin. Ta ce ai fatawa muke nema, dukan ka za a yi. Ta lallabe shi, aka je wurin sayyidina Umar, kamar ya san abin da zai faru. Ana zuwa aka gaya sayyidina Umar, ai ya ce ba zai taɓa matar shi ba ilahin. Ya ce ka faɗa? Ya ce to shi kenan, ta haramta a gare ka har abada. Ya ce har abada. Ya ce a baka karanta alƙur'ani ba ne? Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin annabi ɗaya da Allah ya sa wa suna huda a Ƙur'ani, wa inna Yunus laminal mursalina
وإن يونس لمن المرسلين.
idza baqa
إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين.
fasahama faltaqamahu al-hut
فالتقمه الحوت وهو مليم.
falawla annahu kana
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
la labisa fi batnihi
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
wa anbatna alayhi shajaratan
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
wa arsalnahu
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
fa amanu aramma.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Sayyidina Umar ya karanta masa waɗannan ayoyi, mu ɗauki ayar ƙarshe. Fa amanu, suka yi imani da annabi Yunus, fa mata'nahum ilahin, muka je da su daɗi har abada. Ya ce to Allah ya saka da alheri. Suka fito, ya kalle ta ya ce to shikenan, hankalinki ya kwanta, tunda dama abin da kike so kenan, da ma fatawar farko aka tsaya, idan da tsawon rai a gamu. Yanzu kin zo kin kawo mu inda aka haramta gaba ɗaya, hankalinki ya kwanta. Ta ce to su ma fata wasu tema zafi, mu je wurin sayyidina Usman mana. Ya ce can 40, nan har abada. Ya ce ai fatawa ne, a je wurin sayyidina Usman. Ana zuwa wurin sayyidina Usman, aka ba shi labari. Ce to ga abin da ya faɗi. Sayyidina Usman ya kalle shi ya ce ka faɗa? Ya ce eh. Ya ce to ba za ka taɓa matarka ba sai baɗuwar haka. Shi kuma hinin a wurinsa shekara ɗaya ne. Ya ce baɗi fan Allah kai mace baka karanta alƙur'ani ba? Alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها.
asluha tuti ukulaha
ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah rama mamanku tana raye, Allah raba ku lafiya. Allah mamanku ta iya haihuwa, Allah ya gafarta mata, Allah shi yafe mata, Allah ya sa ta da aljanna. Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, kaifa daraballahu masala, yadda Allah yake buga mana misali, kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba, kalma mai daɗi ita ce la ilaha illallah, ai kamar bishiya ce mai daɗi. Asluha sabitun, tushen ta tabbatacce ne, wa far'uha fis sama, rasanta na ina? Suna sama. Duk wata bishiya tuti ukulaha kullahinin bi idnin rabbiha, kowace itaciya tana ba da 'ya'yanta a kowace shekara da izinin wa? Da izinin Allah. Jama'a, muna shan mangwaro a shekara ko ba mu sha? Gwaba, agwanda, lemu, ayaba, da a shekara Allah yake ba mu. Yace to Allah ya saka da alkhairi, muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Sun fito yana ta murna. Yace to mai gida, inda an samu sauƙi mu je wurin Sayyidina Aliyu mana. Yace iya fahimta ta bata neman zaman lafiya. Ta ce to ka san za a samu sassauci daga 40 aka dawo har abada, aka dawo shekara guda. Sai ce to mu je. Ana zuwa sai aka ba Sayyidina Aliyu labari ga abin da ya faɗi. Ya ce ka faɗa? Ya ce to gobe uwar haka in Allah ya kai mu ka je ka taɓa matarka kawai. Ya ce gobe ba kake faɗi? Ya ce baka karanta alƙur'ani ba? Fa subhanallahi hina tumsuna.
سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, hina tumsuna, lokacin da kuke yammaci, wa hina tusbihuna, da lokacin da kuke wayan gari. Yace Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Sun fito suna murna. Tace kai da Allah mai gida saurara, annabi na raye akwai wani wanda zai ba da fatawa ne a ɗauki magana shi? Wallahi sai mun koma wurin annabi Muhammad. Yanzu kai za a faɗi manzon Allah ne ka ce wani abu? Dole haka ya shiru, aka koma wurin manzon Allah, aka ba annabi labari ga fatawar sayyidina Abubakar shekara 40, Sayyidina Umar har abada, Usman shekara 1, Aliyu wuni 1. Annabi ya ce dukkan su akan daidai suke, ku ɗauki na Sayyidina Aliyu ya fi sauƙi. To ita duniya da kuke gani muna rayuwa akan mazahib guda nawa ne? Guda huɗu. Ku saurara da kyau. Malikiya, Shafi'iyya, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal. Ba su ne mazhabobin nan guda huɗu ba? To ita duniya haka take. Lokacin da ka ɗauki Imamu Maliku, wani sai ya ce bai yadda ba, Shafi'i ya ɗauka. Lokacin da ka ɗauki Imamu Abu Hanifa, wani sai ya ce Imamu Ahmad bin Hanbal ya ɗauka. To kuma duk akan daidai suke, kawai abin juyawa yake yi. Idan ka ɗauki W ta makarantar boko, idan ka ɗauki M ta makarantar boko, idan ka ɗauki E ta makarantar boko, idan ka ɗauki number 3 ta makarantar boko, duk a rubutu me suke? Iri ɗaya ne. M dai kawai ta kalli ƙasa ne, W ta kalli ina, E ta kalli hagu, 3 ta kalli ina. Haka duniyar take yan uwa. In ka bi Maliku daidai, in ka bi Shafi'i daidai, in ka bi Abu Hanifa daidai, in ka bi Imamu Ahmad ibn Hanbali daidai, WM ne, E3 ne, haka duniya take. Inda muka yi daidai Allah haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafe mana. Ga saƙo domin akar makallahu, shekaran jiya na dawo daga Saudiya. Babu shakka ana gana mana azaba a Najeriya. A daɗi kuke ji? Tsakaninku da Allah muna jin daɗi ko muna shan wuya? Yanzu don Allah jama'a, kiri-kiri muna ji muna gani an haramta mana wutar lantarki. Wace irin musiba ce wannan? Mu bayan ƙasa ne. To magana ta gaskiya, duk wanda yake so ya ci zaɓe a gyara mana wuta. In a jiha ne kana so ka ci zaɓe, mu samu wuta. In a ƙasa ne kana so mu ci zaɓe, mu samu wuta. In ba wuta ba zaɓe.
Ba wanda zai ci zaɓe, ita ce magana ta gaskiya. Akwai kanikawa, masu kanikancin nan inda za a yi walda jama'a da me ake yi? To an ɗauke zai yiwu? Don Allah jama'a, muna da masu aski. Jama'an babu wuta askin nan zai yiwu? Wadda ake wa cajin kowa ne ke da irinta. Masu ɗan ƙanƙaran nan ana fa zafi jama'a, ko sanyi yake yi? Ana samun ƙanƙara da zafi ne? Da me ake samun ta? Gaskiya maganin wutan nan in ma ba za a ba mu ba to shikenan, za mu haƙura mu bar muku, ba nan duniya ba har lahira Allah ya bar ku da ita. Jama'a muna da buƙatar wuta a lahira ne? Ya Allah, duk wanda ke kashe wutan nan Allah ka sa ita ce makomarsa. Duk wanda ke hana wutan lantarki a Najeriya Allah ka sa ita ce makomarsa. Ubangiji Allah, da wanda ya ci kuɗin, da wanda aka san mai kuɗin, da wanda ya rubuta cin kuɗin, da wanda ya yarda a ci kuɗin, da waɗanda aka haɗa baki da su akan kuɗin wuta, Ubangiji Allah ka sa ita ce makomarsu. Kuma muna roƙon Allah, idan ajalinsu ya tashi zuwa, Allah ka sa a cikin wutar za ka sanya ajalinsu. Domin abin iskanci ne, ana iskanci ne. Kwanakin baya fa malam fa ko hadari aka yi ba dama Allah ya tsawa mun rasa wuta. Ba daidai ba ne. Duk duniya an ci gaba, mu ne koma baya. Kamon nan Dubai shekara 35 suka yi suna murna, sakan ɗaya ba taɓa ɗauke musu wuta ba. Shekara 35. Akwai wanda tun kafin a auri mamansa aka aure ta, aka samu cikin shi, aka haife shi, har yayi aure ba taɓa ɗauke wuta ba. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku ba mu mu sha, mu kalla, mu yi amfani da ita a nan duniya, kar mu bar ku da ita ku tafi lahira Allah ya kona ku. Allah ya shirya da wakilan wuta, da waɗanda suka ɗora su akan wutar, da masu ansan wani sashe na kuɗin wutar. Yi rabo kashe mu raba ne yayi. Kun ci masifa, kun ci bala'i, ba daidai ba ne. Allah ka tausaya mana, inda muka yi daidai Allah ya damu cikin mana, kuskure kuma Allah shi yafe mana. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu, ya kyautata ƙarshen mu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka ji kan Sheikh Muhammad Rabi'u Aliyu Daura, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna ta zama koma a gare sa. Duk waɗanda suka dafa masa da'awa a wannan masallaci da wannan anguwa da wannan jiha da wannan ƙasa, Allah ya gafarta musu. Ubangiji Allah madaukakin sarki kai musu rahama. Allah ka sa akwai tazara mai nisa tsakanin mu da su. In lokacin mu yayi can, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah har yanzu muna kawo kuka gare ka, duk wanda zabansa zai zame mana masifa, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Wanda bai ce abun ba, Allah ya haɗa hadda shi. Ya Allah, duk wanda shugabancinsa zai zame mana masifa, Allah ka sa ya mutu. Allah ya sa ya mutu. Allah ya sa ya mutu. Da ya rayu ya kashe mu, gwara shi ya mutu mu huta. Ya Allah, duk wanda shugabancin shi ba alkhairi ba ne a gare mu, Allah ka gaggauta ansar rayuwarsa tun kafin lokacin zaɓe. Waɗanda za su zame mana alkhairi, ya Allah, Allah ka ɗora su su jagorance mu akan gaskiya. Allah ka ceci arewa. Allah ka ceci arewa. Allah ka ceci arewa. Wannan musiba da ta tafi ma jihar Katsina da jihar Zamfara da jihar Kebbi da sauran wurare da ba su da tsaro, Ubangiji Allah ka mana ƙarshen wannan bala'i. Allah ka mana ƙarshen wannan musiba. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.